Kuna ganin azabar da mutanenmu suke ciki. Dalili, wannan gwamnatin ta President Muhammadu Buhari ta APC ta zo mana shekara 8 da ya wuce alkawari guda uku. Suka ce za su bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, za su inganta tsaro, kuma zai yaƙi cin hanci da rashawa. Guda ukun nan. Mu fara da tsaro. Yanzu a Najeriya nan, sadda gwamnatin nan ta zo ta President Muhammadu Buhari, ko ka so ta ko kar ka so ta, dole ka yi mata uzuri kuma ka ce mata ta yi ƙoƙari a arewa maso gabas, Boko Haram.
Ɓangaren Boko Haram kenan.
Ɓangaren Boko Haram. Amma akwai matsaloli na tsaro da babu kafin ya zo. Mu mun gani wannan banditry, 'yan garkuwa da mutane a arewa maso yamma, a arewa maso gabas. Sannan arewa maso kudu, a arewa maso gabas,
kudu maso gabas.
A kudu maso gabas, ƙasar Ibo, ga wannan IPOB da 'yan neman Biafra. Sannan a can wurin inda mai yake, kudu maso kudu, ga 'yan pirates, ga 'yan cults, ga arewa kudu maso yamma ne kawai ake da kamar ɗan zaman lafiya. So mu dawo arewa maso yamma, inda daga nan nike, ni daga Katsina nike. Kafin President Muhammadu Buhari kuma daga Katsina yake. Kafin President Muhammadu Buhari ya hau mulki, ba mu taɓa ganin 'yan gudun hijira ba. Yanzu yau ka je Katsina, gashi nan duk sun cika 'yan gudun hijira. Daga ina? Ƙananan hukumomi a Katsina muna 34. Cikin 34 ɗin nan, 13 'yan bindigan nan sun mamaye wurin. Daga Jibiya a sama kusa da bodan Nijar zuwa Sabuwa a ƙasa. An kashe mana mutane. Kulli yaumin ana kashe kisa. Kulli yaumin ana kashe mana mutane. An kwashe mana mutane, ana ma matan mu fyaɗe, mata ba su iya kwana a gidajensu, an kwakwashe mutane shanu, mutane ba su iya zama wurin, duk sun dawo birni. President Muhammadu Buhari daga Katsina yake, ba mu taɓa ganin wani tallafi an kai ma mutanen shi ba.
Amma ana jin sa yana yawan magana kan cewa makasudin ma da yasa aka rufe iyakokin Najeriya kenan na ƙasa saboda kwararowar makamai daga
Za mu zo da maganar wai dalilin da aka rufe abin nan. Ba mu taɓa ganin tallafi da aka yi mutanen nan ba. Me tallafi? An kai musu hatsi, an kai musu tantuna, an kai musu mai, an kai musu abinci, ba mu taɓa gani
Ina wace ma'aikata ta jin kai ba taɓa kawo tallafi jihar Katsina ba?
Ni ba mu taɓa gani ba.